To dai ƙarshe zance ne mai tsoka in kai ku nesa. Shi ma'abucin masallacin da muke tafsiri kahin yau, sai na ji maganganu na yaɗuwa ta ɓangaren shi. To ni har ga Allah, kasancewa ta da shi, zamanmu da shi shekaru da shekaru muna tare, ban taɓa zaton irin wannan magana za ta fito daga bakin shi ba. Don haka da aka gaya mini, kuma wanda suka gaya mini wallahi malaman makaranta ne, na ƙi karɓa, duk da malamai ne suka gaya mini, saboda kyakkyawan mu'amala ta da shi, na ƙi yarda. Sai na ce bari in mishi message tunda an ce baya gari, in ji wai da gaske ne. Sai na mishi vocal zuwa darasi kira ni. Iwa ne maganan nan haka nan ne, ni na gaita. Na je na ce ni da ku babu wata alaƙa sam, ba ni haraka ku ba ku harakata. Don haka ni karatun kuma ba ruwa na da shi, ba ni halarta shi, mun taɓa zama cikin shi ba. Haka ya faɗa. Ina fata mun gane. Don haka ba shi ba mu, ba mu ba shi. Wannan daga bakin shi, kuma ni da shi waya muka yi da shi haka. Ya ce to ba matsala, tunda wuri na mai wuri ne ko ba matsala. Amma ban ji daɗin cewa ba ni ba kai ba ku ba ni can wurin wa'anda ya kai ya musu. Da haka shi yanzu wuri na shi ne zai yi jeran kayan shi gaba ɗaya. To ba matsala. Abin da ya sa na kawo ga labarin, dan kar mutane su dinga cin haƙƙin wasu, suna ganin cewa wasu ne suka rihe. Billahi lazi, wanda ake tsammanin cewa wai su suna ganin za su iya hana mu tafiyar da'awa da karatu, wallahi ba su isa ba. Kuma wallahi ba su iya ba, ba su iya. Da'awar sunna ba abin da ya iya tare gaban ta ya hana ta ci gaba, Allah babu shi. Kuma an kun iya tunawa, ku tuna da a garin gaya sunna ta kahu, da mutum nawa ta kahu, wane irin wailata ne ba su gani ba, sun bari, sun daina. Ina abokanan adawarsu suna nan, me suka shuka, me suka girba? Da'awa kuma ta tsaya? Ba ta tsaya. Kowane malami an kama malaman haya garin gadan su watsa tahiyar sunna suka kasa, kuma wallahi ba za su iya ba. Malam Awal ya zo nan yayi ta waƙen shi, za bayani dama mawaƙi ne, ya dinga ƙarerayi, annabi ya ce ɗan izala kaza, ko ya san ƙarya ce. Ya yi abin da ya ga dama, ya kwashi al'umma masu yawa, wanda in ka gani ji za ka yi kawai ya mamaye garin. Kayan ajima ina yake, ina labarin shi, ina almajiran shi, me ya saura na kufan shi a yanzu akwai shi? Ɗan dagirawa da aka taɓa kawo nan garin muna yara, ɗora ƙur'ani yake a kan kanshi ya sarfa mu Allah da annabi ƙarya. Ɗan izala kafarai ne, makarantar mata kaza ne, in ba haka ba ƙur'annan su ce shi. Wannan abin yana daga cikin mafi girman ababen da suka yi tasiri wurin ƙin karɓar gaskiya ga lattijanmu gaba ɗaya, saboda imaninsu da ƙur'ani, kuma sun ga aza ƙur'anin akai an rantsi. Billahi lazi sa shi guda ba lokacinmu ba ne, mun san ba gaskiya ba ne, amma yana sabkiya za mu ɗora a kai. Mun san ba hanya bi ba ce ba, amma dan mu rusa wannan ɓannar da zai iya kawo cikin al'umma. Hakan ya faru a Najeriya lokacin halakakken ga mai rantsuwa da Qur'ani. Kun san shi, me yake ce mishi? Mai guduma. Mai guduma ya je wani gari da ake ce mishi Dauma, wa'azin ma sunan shi rantsuwar Doma. Da ya je garin ya dinga aza Qur'anai ga kai, izala kafirci ce, makarantar matan armi kafirci ne, maulidi gaskiya ne na Allah da annabi ne, in ba gaskiya ba ne ƙur'annan su yi dugu-dugu, su yi caka-caka, su hallaka shi. Waye ya gama ya ƙare. Yana ida samari guda bakwai suka shigo hili, suka ce duk sai sun rantsi. Daga cikin wanda ya rantsuwa da aka bashi ƙur'an ya rantse cewa mai guduma kafiri ne. Ya Allah, in ba kafiri ba ne, Allah ka hallaka da wanga ƙur'an nan. Kuma aka watse lafiya. Gero ma, Allah ya shi kanshi daga fara, ya taɓa yin haka don ya magance irin wannan matsala garinsu. Ina fata mun gane. Shi yasa sun yi ƙoƙarin ruguza tahiyar sunna, su lalata ta, su sa a manta da ita, sai aka manta da su, tahiyar sunna ta ɗaga. Shekarun baya akwai mu, waya san labarin mu ma, waya san za a yi mu. Kuma wallahi nan gaba su za su taso, wanda su mukin da muka zo mu muka saka mu karatu, kuma mun yi karatu a hannun wasu daga cikin 'yan bid'a, wanda za su zo ba su san ɗan bid'a ba, ba su taɓa tsugunnawa gaban su suka yi na rantse da Allah ba su saura mishi ba.
Ina fatan kun gane. Da haka tahiyar sunna ga wanda suke ganin wasu suka dakata, wallahi ba su iya ba, ba su iya ba. Ina fatan mun gane. Kenan wanda ya ce ya tsaye da wurin shi, mai wurin ne, kakku zargi kowa. Muna fata Allah ya gyara lamarinsa, ya inganta sha'aninsa, abin da yake jin tsoro Allah ya kawo masa da shi. Tafiya tana tare da jarrabawa kullum, kuma wani bi jarrabawa tana da amfani don takan fiddo muku mutanen da ba tare da su kuke ba, amma suna nuna tare kuke. Haka haka jarrabawa take. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, haka yakan faru. To kaji asalin mi dakatar da karatu a ina? A wancan masallaci. Abin ya fi ƙarfinsa watakila, kuma yana jin tsoron sha'aninsa da sha'anin abin da yake gudanarwa na rayuwarsa, kuma na roƙon Allah ya kare masa wannan abin. Amma ya sani tahiya ba ta rabuwa da mi jarrabawa.